Lallai waɗanda suke bin Allah, suke ɗa'a ma Allah, suka doge akan ɗa'a ma Allah, su ne al'abrar. Allah ce lafi na'im. Allah ce tabbas suna cikin wata irin ni'ima a ranar alkiyama. Kun ga inda sunansu yake. Inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun markum yashhaduhu almuqarrabun. Allah sai ce to innal abarara, lallai waɗanda suka tsaya wajen da'a ma Allah, Allah ce lafi na'im, suna cikin ni'ima. Banda Allah ba wadda ya san faɗin ni'imar da Allah zai sa su a ciki. Annabi ya ce tunani bai isa ya yi tunanin wannan ni'imar ba. Annabi ya ce Allah ya tanadar ma 'yan aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labari, ko a taɗi ba a taɓa taɗinsa ba, zuciya ba ta taɓa tuno shi ba. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, ba wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye, ma'ana ya tanadar ma 'yan aljanna na kwanciyan hankali, ni'ima da sanyin ido ba. Allah ce ba wata rai da za ta iya hararo wannan abu. Jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ce sakamakon abin da suka aikata. To Allah ya ce innal abarara lafi na'im, lallai masu da'a ma Allah, Allah ya ce suna cikin ni'ima. Alal ara'iki yanzurun, suna kan karagu gadaje na gidan aljanna, suna kirkishin gide. Allah ya ce suna kallon junansu, suna kallon gidan aljanna, suna kirkishin gide. Alal ara'iki yanzurun. Duk wata wahala ta ƙare, duk wani abu da sunansa masifa ya ƙare, duk wani abu da sunansa damuwa ya ƙare. Daga lokacin da mutum ya daure, ya danni zuciyarsa, ya bi Allah, ya tsaya akan imani, ya kyautata imaninsa, ya kyautata aƙidarsa, ya dace, ya dace. Allah ya ce ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. Allah ya ce kana ganin fiskarsu, Allah ya ce za ka ga hasken ni'ima da walwala a fiska kawai, ba sai ka je kusa da shi ba. Ta'arifu fi wujuhihim, za ka sani, za ka gane daga fiskarsu nadratan na'im, haske na ni'ima da Allah ya ni'imtar da su. Kana ganin ɗan aljanna, kana kallon fiskar ɗan aljanna, Ubangiji ya ce ka ga ni'ima. Allah ya ce yusqauna min rahiqin maktum, ana shayar da su daga giyar aljanna maktum, wacce take rufaffiya. Rahiq giya ne daga cikin giyan aljanna, ba kuma buɗaɗɗiya ba ce. Yadda kaga ake rufe kwalban Coca-Cola, haka kowace kwalba, kowane abin sha, Allah ya ce a rufe ki. Khitamuhu misk, Allah ce kuma har ƙarshensa ƙanshin miski yake. Galibi abin shan duniya lokacin da aka buɗe, a lokacin ƙanshin ke tashi, kafin a gama wata ya lafa. Allah ce kitamuhu misk. In yayi magana wannan ƙanshi na miski na tashi, in yana sha ƙanshin miski na tashi. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ya ce wannan ya kamata, Allah ya ce masu gasa su yi gasa a kansa. Wa fi dhalika, Allah ce akan wannan jin daɗin, falyatanafasil mutanafisun, masu gasa gogayya, Allah ce su yi gogayya. Allah ya ce wa mizajuhu min Tasnim, abin da za a surka ma 'yan aljanna wannan giya ta rahik da shi su sha, Allah ce min Tasnim. Shi kuma Tasnim, ai kaji sunansa ma da daɗi, shi ne mafi tsada, mafi darajar Abin shan da 'yan aljanna za su sha a gidan aljanna. Amin. Da shi za a garwaya musu, ba abin da ɗan aljanna zai motsa. Ai kaji Allah ya ce wa mizajuhu min Tasnim, abin da za a garwaya shi da shi Tasnim. Komai ɗan aljanna inda yake a nan ni'imar take binsa. A nan ni'imar take binsa. A cikin Suratul Insan Allah ya yi bayanin ayyuka.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Allah ya ce duk abin da suke tsoro, fa waqahumullahu sharra zalikal yawmi, Allah ya tsare su daga fitinar wannan rana ta alkiyama. Duk abin tsoron da yake cikin alkiyama Allah ya tsare su. Walakahum nadaratan wa surura, Allah ya samar musu haske na fiska, sheƙi na fiska, Allah ce da farin ciki. An tsare su, an tsare su. Duk wani abu da ake fuskanta na matsala ranar alkiyama Allah ya tsare su. Allah ya tsare su. Walakahum nadara shine kana kallon mutum kaga yana kyalli, wa surura yana farin ciki. Allah ya ce abin da muka sadar musu da shi kenan. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya ce sai Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi wajen bin Allah. Allah da mai ka saka musu? Ya ce gidan aljanna da kayan alharini wadda za su yi ado da shi a gidan aljanna. Duk abin da kaga ake yin nan ai haƙuri ne. Haƙuri ne. Idan kaga mutum na bin mata, rashin haƙuri ne. Ai ba shi kaɗai ne namiji ba, kowa ma ai namiji ne. Idan kaga mutum yana satar dukiyar jama'a, rashin haƙuri ne. Talaucin shi kaɗai ne a kansa. Idan kaga mutum na shaye-shaye, rashin haƙuri ne ya bi Allah. Shi sai ya gagara ya danne zuciyarsa. Allah kuma a ƙur'ani ce duk wanda ya gagara danne zuciyarsa ɗan wuta ne.
وأما من خاف مقام نفسه وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Fa amma man kafa maqama rabbihi, Allah ce duk wanda ya ji tsoron matsayin Ubangiji, ya tuna duk daren dadewa za a je a tsaye da shi a gaban Allah. Allah sai ce wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa bin abin da take so, abin da yau take son nan ya hana. Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomarsa. In ya gagara hana ta kuma fa, kaga ai wuta ita ce makomarsa.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.